Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki, amin. Alherin Ubangiji Yesu Almasihu da ƙaunar Allah da zumuncin Ruhu Mai Tsarki su kasance tare da ku duka. ‘Yan uwana, na marabce ku a Lahadi ta fudu ta zuwan Almasihu, kuma Lahadi na ƙarshe kafin hidiman Kirsimeti namu. A wannan Lahadi, Lahadi na salama, ita shi ne za mu kuma kunna wannan kandul na ƙarshe, kandul na fudu wanda yana nuna salama. Ubangiji yana so mu zama da salama a zukatanmu, mu zama da tsaftan zukata, mu zama ba kurakurai a zukatanmu. Shi ya sa ba wani haikali wanda ya fi wa Ubangiji faranta rai, wanda Ubangiji yake so mu gina in ba haikalin zukatanmu ba, in ba haikalin jikinmu ba, in ba haikalin mika kanmu a gare shi a dukan abubuwan da yake faɗa mana ba. Shi yasa za mu ji a karatun namu na fari na yau, ya yi maganan cewa wani haikali ne kake so ka gina mun, ni wanda na halicci sama da ƙasa? ‘Yan uwana kaunatattu, mu sani lokacin Kirsimeti, lokacin shirin zuwa Almasihu, lokaci ne na shirya zukatanmu, kuma lokaci ne na farin ciki. Ubangiji ya kawo farin ciki. Maryamu ta yi na'am da wannan saƙon Ubangiji, ta samu tagomashi a wurin Ubangiji. Idan mun samu tagomashi a wurin Ubangiji, akwai salama a zukatarmu. Idan mun samu tagomashi a wurin Ubangiji, ba halin kurakurai ko mugunta ko kishi a zukatarmu. Shi yasa ana kiranmu a yau mu zama masu salama, mu zama masu farin ciki, mu zama masu gina haikali mai tsafta wa Ubangiji, kamar yadda Maryamu ta gina kanta, ta zauna da tsafta, ta zauna da salama. Ubangiji ya sauko a gare ta, kuma ta yi na'am da shi. Bari a wannan lokaci mu yi na'am da Ubangiji domin mu samu wannan farin cikin da ya kawo duniya. Mu yi na'am da Ubangiji domin mu yi ayyukanmu duka ta gare shi. Domin lokacin Kirsimeti lokaci ne ba na kayan duniya ko na wani abu ba, amma na shirya zukatarmu na wannan godiya da salaman da Ubangiji ya kawo wa duniya. Bari albarkatun wannan lokaci ya zubo a kanmu da iyalinmu da ƙasarmu gabaki ɗaya, yadda Ubangiji zai ba mu salama a cikin damuwoyin da muke fuskanta a zamanmu na 'yan Katolika, a zamanmu na 'yan Najeriya, a zamanmu na 'yan duniya, domin ya kawo salama a ƙasarmu Najeriya, ya kawo salama a tsakanin isi Filistina da Isra'ila wanda suke ana yaki a Gaza, ya kawo salama a tsakanin Russia da Ukraine, ya kawo salama a dukan wurare su India wajen da ana fuskantar matsaloli da kuma tashin hankali da kuma yadda za mu ga girgizan ƙasa yana ta kashe mutane da yawa a ta duniya. Domin Ubangiji ya ba salama ma iyalin nan wanda kuma suka rasu, Ubangiji ya ba su hutawa na salama. Bari Ubangiji ya sa albarkarsa kalmominsa a rana ta yau. Mu yi addu'a. Ya Allah mai iko duka, mun gode maka da sakonka. Ka faɗa mana rana ta yau mu gina zukata mai tsafta. Bari kuma ka kiyaye mu a wannan gina zukata domin ka ba mu salamanka a wani lokacin Kirsimeti. Albarkaci Yesu Almasihu Ubangijinmu. Ubangiji ya kasance tare da ku. Allah mai iko duka, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki ya sa muku albarka.